الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، ‘yan uwa ɗaliban ilimi da sauran al'ummar musulmi da wannan karatu yake kai gare su a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna maraicin Juma'a, 20 ga watan Shawwal, shekara ta 1446, 18 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Yanzu nan kuma bayan na zauna kan kujera za mu fara karatu, ake sanar da ni babban rashi da muka yi na 'yarmu Maryam diyar Jarman Sokoto, wadda take aure a birnin Kano, kuma an sanar da ni cewa an yi jana'izarta da azahar ɗin yau. Da haka wasu har suna tambaye ko za a yi karatu. Na ce to mun riga mun zauna za mu fara karatu kam za mu yi, kuma dama mutuwa kamata ya taksa a yi karatu ba ta hana a yi karatu ba, domin a nan ne za a iya mata addu'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma addu'ar za ta amfane ta. Don muna roƙon Allah ɗauke sarki ya gafarta mata, ya kyauta makwancinta, ya inganta bayanta, ya musanya ma mijinta da wadda ta fi ta alheri, su kuma iyayenta Allah ya ba su haƙuri. Abinda Allah ya karɓa nasa ne, wanda ya bayar ma nasa ne, kuma komai yana da lokaci, kowa baya wuce lokacinsa. Don haka muna ba mahaifiya da mahaifin wannan yarinya haƙuri cewa su nemi lada a wurin Allah, su jure, su sani kowa yana da nasa lokaci. Abinda ake so ga rayuwa shine ta yi albarka. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya girma har ya haifu, ya yi aure, ya haifi 'ya'ya, ai sai a ce in ya mutu bai tafi a haka nan ba, ya bar baya mai kyawu. To mai girma Jarma, muna ba da haƙuri, muna roƙon Allah ɗauke sarki ya sanya ma sauran 'ya'ya da zuri'a ka albarka, ya sa dukkan su su yi gadon halayenka na alheri. Abin kuma sai ya zo da munasaba, kuma babin da za mu magana kansa shi ma babi ne mai alaƙa da wannan, wato jinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cikawarsa. Shi ne nace muku shekaran jiya idan an zo wurin zuciyata tana kaɗawa, hankalina yana tashi, amma ba damar mu tsallaka, dole ne mu karanta shi. To a karmakallahu, karanta mana babi na 83 a cikin Kitabul Maghazi. Darasi na 666. Darasin da za mu yi shine na 666. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب مرض النبي صلى الله عليه وسلم ووفاته، وقول الله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وقال يونس عن الزهري قال عروة: قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرضه الذي مات فيه: يا عائشة، ما أزال أجد علم الطعام الذي أكلت بخيبر، فهذا أوان وجدت انقطاع أبهري من ذلك السم.
Babu maradin nabi sallallahu alaihi wasallam wa wafati. Wannan babi zai magana game da zazzaɓin da manzon Allah ya yi wanda ya kai ga cikawarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya yi ta zazzaɓi, musamman ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa. Shi ya sa mana na Aisha take cewa, don an tambaye ta, ba mu mamakin Da kika yi ilimin hadisi, don mun san waye mijinki. Ba mu mamakin da kika san ilmul ansab, sanin dangantakar mutane, don mun san waye mahaifinki, shi kuma ƙwararre ne a wannan fanni. Amma muna mamakin yadda ki ƙware ga sha'anin magani. Sai ta ce ai ƙarshe ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita rashin lafiya, ko mutane sukan zo kowa ya kawo laƙaninsa. Ni ina ganin wannan akwai wani lokaci baya da na riƙa ciwon haƙora. Toron da duk ana karatu ya taso min na faɗi, in Allah ya so za a samu mutum 20 zuwa 30, kowa ya zo min da nashi laƙani. Ai malam, da za a ɗauki garin kaza a haɗa ka, sai ka wannan ya ce da za ka haɗa sassaƙe kaza, wannan ya zo ya ce ai magani kaza, sai a yi ta kawowa. To ita kuma ita ke haɗa maganin, don haka sai ta iya. So kamar yadda kowa yake yin jin jiki ya samu lafiya, manzo Allah yana yi a matsayinsa na bashar, mutum. Kamar da Allah ya ce kul innama ana basharun mislukum, ka ga musu nifa mutum ne kawai kuma irin ku, bambanci na da ku yuha ilayya, ni wahayi ake mini, amma zaman ku ‘yan adam haka nake ɗan adam. Yadda in kun yi aiki za ku gaji, haka in na aiki zan gaji. Yadda za ku yi hamma ku yi bacci, ni ma zan yi bacci ina gaji. Yadda za ku ji yunwa, ni ma zan ji yunwa. Idan aiki ya taso akwai wanda nake iya, akwai wanda ban iya, ma'ana dai ɗan adam. To daga ciki jinya, wanda ana son jinya ga mutum kafin ya mutu, saboda kafara ce, tana goge zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini bai gushewa yana gamuwa da jarabawoyi har sai ya gamu da Allah bai da zunubi ko ɗaya. Ba shi annabi ba zunubin ne da shi ba, an gafarta masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Amma kuma ana son mu yi koyi da shi, saboda ka duk abin da yake samun mu sai ya same shi. Inda manzo Allah baya zazzaɓi, gawa za mu koyi yadda ake jinya, gawa za mu koyi addu'o'in rashin lafiya, gawa za mu koyi hukunce-hukuncen sallah ga wanda bai iya tashi. To saboda ka duk abin da yake samun mu shi ma yana samun sa sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana mutuwa don a tabbatar da cewa shi bashar ne ba ilahu ba ne. Duk mutane suna mutuwa, shi ma zai mutu. Sai ce wa qaulin lahi ta'ala innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Innaka mayyitun, haƙiƙa manzo Allah kai mai mutuwa ne, zaka mutu. Wa innahum mayyitun, dukkan su ma kowa zai mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan dukkan ku za ku taru, za ku yi husuma a gaban ubangijin. Kowa sai ya ja da wani, wani shi mun kaza, wani shi mun kaza. Shi yasa Allah ya tanadi hisabi. To duk mai wannan rana shiri, sai aka ba annabi sallallahu alaihi wasallama irin abin da ake ba mu na wahalhalun rayuwa a ƙarshe kafin komawa ga Allah. Wa qala Yunus an az-Zuhri, Yunus ibn Yazid al-Aili ya kawo hadisi daga Imam az-Zuhri. Qala Urwatu qalat Aisha radhiyallahu anha, Urwatu ibn Zubair dan kanwarta ko dan yatta Asma, ya ce na Aisha ta faɗa, tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaqulu fi maradihi alladhi mata fihi. Manzo Allah ya kasance a ciwon da yayi wanda a cikinsa ya mutu yana cewa ya Aishatu ma azalu ajidu alam at-ta'am alladhi akaltu bi Khaybar. Har yau ban gushe ba ina jin dafin abincin nan da na ci a Khaybar. Wani abinci ne ci a Khaybar? Bayahudiya ta sa masa dafi a abinci, a nama ya ci. To wannan dafin ya ce har yanzu ina jin dafinsa, ina jinsa a jikina. Fa hadha awanu wajadtu inqita'a abhari min dhalika su. Yanzu ne aka kai lokacin da nake jin kayan cikina suna yayyankewa saboda ƙarfin wannan dafin. A wancan lokaci ajalinsa bai, sai Allah ya kwantar masa da shi, amma yanzu sai Allah ya tayar da shi don ya haɗa masa biyu, ya haɗa masa mutuwar shahada Tare da ciwon ajali. Kaga kenan manzo Allah ya inganta cewa makida aka yi masa, aka sa masa dafi a cikin guba, aka sa masa guba a cikin nama ya ci. Don in ka ce kashe shi aka yi, ya inganta, amma Allah bai karɓi ransa a lokacin da aka yi abin ba, sai masa jinkiri, sai da lokacin cikawarsa ya zo, sai zan wannan dalilin ne ajalinsa don ya samu ladar yin shahada. Kamar yadda Allah ya yi ma Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Mu'az kai, Sa'ad ibn Mu'az, lokacin da aka wato jefa masa mashi, jininsa yana kwarara, ya fi ƙarfin likitoci, sai ya addu'a ya ce, ya Allah, idan ka ƙaddari yaƙi ya ƙare tsakanin waɗannan karnukan, yana nufin Yahudawa, da manzonka, to ka karɓi rayuwata cikin wannan. Idan kuma akwai saura, to Allah ka yi mini jinkiri don a yaƙe su da ni. Sai Allah ya sanya hukuncinsu a hannunsa, ya hukunci a kashe su, aka kashe su gabansa, sannan sai Allah ya tada bikin sai ya mutu da shi. To haka Allah ya ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine yan Shi'a suke juyawa so ce kashe annabi aka yi, ɗura masa guba aka yi a kan shimfiɗarsa, kuma a ɗakinsa aka taushe shi, aka ɗura masa guba, kuma matansa ne guda biyu da surukansa guda biyu. Kun dai gane abin da suke nufi, matsiyata. Allah ya ɗebe muku albarka. Mutanen da suka fi kowa kariyarsa, mutanen da suka fi kowa sonsa, suka fi kowa kiɗimuwa da mutuwarsa. Sai da na Umar fa fita hayyacin sai da aka ce annabi ya mutu, kuma ku da ku ce su suka kashe shi. Wannan ɗiba albarka da yawa take. حدثنا يحيى بن بكير.
قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبد الله بن عبد الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن أم الفضل بنت الحارث قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالمرسلات عرفا، ثم ما صلى لنا بعدها حتى قبضه الله.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما عن أم الفضل بنت الحارث قالت: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالمرسلات عرفا. أم الفضل تتشي تاج منذ الله صلى الله عليه وسلم إنها كرنتا سورا والمرسلات عرفا أسلم مغربا. مال حبيب آية نوغم والمرسلات 50 50 cif. To kaga ashe magriba a wani lokaci annabi yakan jata, duk da yake bisa tsarin manzo Allah sallallahu alaihi ita ce sallah mafi gajarci. Manzo Allah ya kasa sallolin kashi uku. Mafi gajarci ita ce magrib, mai bi mata ga gajarci ita ce la'asar, ma'ana ta ɗara ta tsawo. Sannan mafi tsawon sallah ita ce asuba, masu bi mata su ne azhar da isha'i. To a haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi yayi magriba da wal mursalati urfa aya 50. Ya ko limamin ku ko yana saurin karatu in raba ta biyu zaka ga ya ja da yawa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallar asuba da kimanin shafi 3 ga kowace raka'a. Kamar yadda misali irin yau juma'a yake karanta sajida da insan kowace shafi 3 ce. Da amma shafi 6 yau idan liman ya karanta shafi 3 cif ya raba su biyu sai a ga sallarsa ta yi tsawo. Sallar manzo Allah takan fi haka, har sukan ce ko da suke fita sallar asuba gari ya waye. Amma mu yau idan liman ya minti 15 sai a ga ya tsawaita. Sayyidina Umar yana yawan karanta suratu Yusuf da asuba, kuma aya 111 ce. Haka yana kan karanta Ahzab. Aya nawa ce Ahzab?
80 da yan kai, kuma ayoyinta na da tsawo. Yakan yawan karanta Ahzab. Idan ya zo inda Allah ke cewa ya nisa annabi, sai daga murya sosai, suna can baya suna ji, daga murya don su je ya nisa annabi. To ma'ana wannan shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wal mursalatu sace summa ma sallalana ba da hatta qabada Allah. Manzo Allah bai saki jan musalla ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ma'ana sallarsa ta ƙarshe da ya ja mutane magariba ce, kuma wal mursalat ya karanta. A cikin baya da lafiya kenan. To in yana lafiya laufa. حدثنا محمد.
قال حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يدني ابن عباس، فقال له عبد الرحمن بن عوف: إن لنا أبناء مثله، فقال: إنه من حيث تعلم. فسأل عمر ابن عباس عن هذه الآية: إذا جاء نصر الله والفتح، فقال: أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه إياه، فقال: ما أعلم منها إلا ما تعلم.
حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يدني ابن عباس. سيدنا عمر يا kasance kan kusanto da Ibn Abbas. Kaga Ibn Abbas lokacin cikawar manzon Allah matashi ne, dan yaro za a ce, amma zamanin Umar kaga ya ƙara girma, ya zan cikakken saurayi. To ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas yana zuwa kusa, saboda gashi kanin manzon Allah ne, tunda ɗan nan Abbas ne baffan manzon Allah. Sannan kuma ga gwaggonsa Maimuna bintul Haris tana gidan manzon Allah, don haka har gidan manzon Allah yana shiga, balai majalisinsa. To amma abin da yake nufi da yudni a nan, mana yana yawan irin neman ra'ayinsa, neman shawararsa, me ka gani, me ka ce, yana shigar da shi ga al'amura. Gashi yaro ƙarami. Faƙala lahu Abdurrahman ibn Auf: inna lana abna'an misla. Sai Abdurrahman ya ce, ai muna da 'ya'ya irinsa, me yasa baka jawo su kusa yadda kake jawo shi? Faƙala innahu min haisu ta'lam. Ya ce, to ai shi ka san matsayinsa, kunaifun ne muni a ilman, yaro ne amma da gari abokin tafiyan manya, karatu ne da shi, shi yasa dole a yi kusa da shi don amfana da shi. Fasa'ala Umar ibn Abbas an hadhihi al-aya. Sai Umar ya so ya gwada ma Ibn Mas'ud ilimin Ibn Abbas, sai ya ce, ba mu labarin wannan aya, idza jaa nasrullahi wal fathu. Wannan sura me take nunawa, me take karantarwa? Faqala ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace tana nuna kusantowar ajalin manzon Allah. A'lamahu illa iyahu, Allah ya sanar da shi. Faqala ma a'lamu minha illa ma ta'lam. Sai ce ba wani abu na sani game da wannan sura ba sai abin da ka sani. Wannan ruwayan Bukhari kenan, akwai ruwayan Muslim da ta zo hadisin 462, akwai ruwaya daban-daban. Akwai inda aka ce sai da ya gwada wasu dattijai, me ka fahimta ga idza ja'a nasrullahi? Sai ce abin da ake nufi idan mutane suka ci shiga addini, addini ya ɗauka kai nasara, to kai ta tasbihi, kai ta istighfari. Kai ya kake gani? Sai suka ta maimaita abu ɗaya. Sai ce Ibn Abbas, kai kuma fa? Sai ce ni ina ganin ƙarshen rayuwar manzon Allah ne, domin idan aka ce al'amari ya cika shi kenan, abinda manzon Allah ya zo yi kenan, sai cikawa, sai mutuwa. Sai ya gwada musu kenan Ibn Abbas yana da ilimi fiye da nasu. Haddathana Qutayba.
قال
Kenan Imam Bukhari yana so ya ce mana wannan sura tana cikin ƙarshe ƙarshen abin da ya sauka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن سليمان الأحول عن سعيد بن جبير قال: قال ابن عباس رضي الله عنهما: يوم الخميس وما يوم الخميس.
اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه، فقال: ائتوني أكتب لكم كتابا لن تدلوا بعده أبدا. فتنازعوا، ولا ينبغي عند نبي تنازع. فقالوا: ما شأنه؟ أهجر؟ استفهموه. فذهبوا يردون عليه، فقال: دعوني، فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه. وأوصاهم بثلاث، قال: أخرج المشركين من جزيرة العرب، وأجيز الوفد بنحو ما كنت أجيزهم، وأجيز الوفد بنحو ما كنت ما.
عن سعيد بن جبير قال: قال ابن عباس: يوم الخميس وما يوم الخميس. Akwai wata rana Alhamis. Me ya kai girman ranar Alhamis? Kun san ranar Alhamis da ake nufi? Ishtadda bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'u. Zazzabin manzo Allah ya tsananta masa ranar Alhamis. Kwana 4 kenan kafin cikawarsa. Awa nawa? Awa 96 ko? 24 sau 6, awa sau 4. Awa 96 kafin cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacewa ba in kun aiwatar da abin da zan faɗa a rubuta ga takardar. Fatanaza'u, sai suka yi jayayya. Wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu. Bai dace a yi jayayya a gurin annabi ba. Annabi in yayi magana shiru ake yi. Faƙalu ma sha'nu, suka ce a me yasa ya manzo a hajar ya ɗan fita hayyacinsa ne? Yana irin maganar da marasa lafiya ke yi ne? Istafhimu, mara lafiya yake yi. Fa zahabu yarudduna alai, sai suka riƙa maida masa magana maimakon su aiwatar da abin da ya ce su kawo takarda. Fa qala, sai manzo Allah ce da'uni, ku hitabat, ku barni, a bar maganar. Fallazi ana fihi khairun mimma tad'uni ilayhi. Abinda nake cikin sa yanzu yafi wanda kuke kira na zuwa gare shi. Ku duniya a gaban ku, tunanin ku ina da sauran lokaci, ni ku yanzu shirin tafiya wurin Ubangiji na nake, amma ba su sani ba. Wa awsahum bi salas, amma duk da babu takardar ya musu wasici da abu uku. Qala akhrijul mushrikina min jaziratil arab, ya ce kar ku bar mushrikai su cigaba da zama jazirar Larabawa, ƙasar Saudi Arabia da kewayenta, ko kuma ƙasar Makka da Madina da kewayenta. Kar ku bar mushrikai, ku riƙa ba su irin abin da na saba ba su. Wa sakata an salisa, ta uku sai ya shiru bai faɗa ba. Au qala fa nasitu, ya faɗa amma na manta wacce ce ta uku. To in kun lura ƴan uwa, alƙur'anin da Allah ya saukar mi Allah ya ce mana? Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah shi ya saukar maka da alƙur'ani, minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. A cikin ƙur'ani akwai ayoyi ƙarara, su ne muhkamatu inda ba su da rikici, kuma hunna Ummul kitab su ne mafi yawan alƙur'ani. Wa ukharu akwai ‘'yan kaɗan mutashabihat masu rikici waɗanda za ka ruɗe wajen fahimtar su. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, masu karkata cikin zukatansu sai su riƙa bin inda rikicin yake, su bar inda ƙarara yake, inda bayani yake su bar shi, inda rikici yake su auka. Wa amma alladhina yawa ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. To yadda alqur'ani yake da muhkam da mutashabih, a hadisi aka samu muhkam, a samu mutashabih. Amma Allah ya ce muhkam din shi an mafi yawa. Yanzu misali tauhidi, akwai abin da ƙarar cikin Qur'ani kamar tauhidi? Ina ne babu tauhidi cikin Qur'ani? To amma duk da haka sai da munafukai suka samu su ayoyi da suka ce akwai shubhar shirka a ciki, kamar da Allah ke ce inna nahnu, suka ce ashe ba shi ɗaya yake ba kenan. Kaga wannan shubha ce. To idan kai da Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ina kai da qul huwallahu ahad? Ina kai da innama huwa ilahun wahid? Ina kai da wa ilahukum ilahun wahid? Ina kai da wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid? Ga sunan da yawa cikin Qur'ani, duk sai su bar su, su koma ga mutashabi. To wannan hadisi yana cikin mutashabi na hadisi. Don haka 'yan Shi'a sun tare cikin inuwar wannan hadisi, sun faɗaɗa shi, sun busa shi, sun fankama shi, sun yi sharhinsa, sun yi littafai a kai, sun yi hudubobi, sun yi lakcoci, sun yi buga muƙalu a jaridu, sun yi rubuce-rubuce. Saboda me? Saboda akwai shubuhohi a ciki waɗanda in suka makale musu, to ta su suna iya wargaza addinin manzon Allah, don za su wargaza sahabbansa. Kaga na farko an ce ranar Alhamis abin da ya faru ko? Kuma manzo Allah ya ce a bayar da takarda, ba bayar. Amma dole ƙarshen hadisin ba ya yi wasici ba, ko wanda wasici dole sai da takarda. To amma suna ta matsawa, ai sahabbai sun ƙi bin umarnin manzon Allah, sun ƙi kawo takarda. To amma ga wasicin nan an faɗa. Na biyu, su waɗannan da annan wurin ran Alhamis har Juma'a su ne suke tsare da Annabi, har Asabar, har Lahadi, har Litinin. Me yasa cikin waɗannan kwanuka huɗu wasu waɗanda ba waɗanda kuke zagi ba ba su kawo takardar ba? Misali cewa suka yi ai duk sahabbai saboda ba su son Annabi yayi ne suka. To ina Aliyu yake?
Suna ciki.
Ina Fatima? Ina Hassan? Ina Husaini? Kun ce Abu Dhar cikin ƙungiyar Aliyu yake, shi ina Abu Dhar yake? Kun ce Miqdadu cikin fatin Aliyu yake, ina Miqdadu yake? Kun ce Salmanul Farisi cikin fatin Aliyu yake, ina Salmanul Farisi? Duk su ba su iya kawo takardar? Na uku, sai suka makale da cewa wa sakata an thalitha aw qala fa nasitu, bai faɗi ta ukun ba ko kuma namanta. Sai suka ce aha, ga abin da suke ɓoyo da menene suke ɓoyo? Aliyu ne ake so a naɗa. Ga muhkamat, ga muhkamat da yawa masu nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakar yake nuni. Sai ku koma ga wanda ba a faɗi ba ko kuma an ce an manta. Ga wannan hadisi aka fara cewa an manta. In ka tattara ruwa da yawa zaka ji an ce abu uku ne aka faɗa, na manta na uku. Normal ne wannan. 1993, no, 92, wani ɗan Shi'a ya sauka wurina a Madina, ɗan Najeriya ne. Sai ɗauko wannan magana.
To, abin da ya kasance.
Ya za a yi abu a ce mafi muhimmanci a duniya amma shi za a manta? Nace muhimmanci a gurin wa? Nace kai ka ɗauki matsalar siyasa da muhimmanci. Su sabai a gurin su sallah ta fi wannan shugabancin muhimmanci, azumi ya fi wannan muhimmanci, tauhidi ya fi wannan muhimmanci, zakka ta fi wannan muhimmanci. Na haka in ma an faɗa suna iya manta. Kai ka ɗauki muhimmancin sa ya kai inda yake, saboda me? Saboda kai addinin ka gaba ɗaya siyasa ne. To sai suka ce kenan abu na ukun nan naɗa Aliyu ake nufi. To wai ina zuwa abin tambaya a nan, shi manzo Allah sansa bai tashi faɗin wannan ba sai kwana 4 kafin ya cika. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan don mutum yana da rai da lafiya bai ba? Sannan idan shi yake so a kwana hudun nan don bai shiri ba? Kun ce ma umarnin Allah ne, to bai isar da umarnin Allah ba? Me kuka ce a Gadir tun wata 3 da suka wuce? Ai tun wata 3 da suka wuce manzo Allah na kayan yadda wa Madina ya wata huɗu bai faɗi falla Ali, kuka ce naɗa shi ake nufi. To me amfanin wannan kenan in an naɗa shi tun wancan lokaci? Sannan na huɗu, in ka duba cikin ruwayar cewa Annabi lan tadillu ba'dahu abadan, zan ba ku wasiyoyin da ba za ku ɓace ba Bayan wannan wasiyar har abada. Shikenan da an naɗa wani a matsayin shugaba ba za a ɓace ba. Duk karantawar da manzo Allah ya shekara 23 ta koma kan naɗa shugaba. Duk abin da ya karantar da su ɗin nan kenan ya daina aiki. Yanzu wannan umarnin da zai bayar a takarda shine ba za a ɓace ba. Ashe kenan duk abin da annabi zai faɗi a nan ba sabo ne ba, abu ne da ya shekara 23 yana karantar da su, jaddadawa ne zai. Shi yasa Umar ibn Khattab yake cewa hasbukum kitabullah, manzon Allah kar ku dame shi. Shi Umar yana faɗi wannan a tausayin manzon Allah a yanayin da yake a ɗora masa abin da ba buƙata don bai ɗauka tashi. Wasu ruwayoyi sun fito da shi kuma ƙarara kuma ingantattu. Don haka idan shi ne akwai shi a nan, in ba shi ba ne to wani abu ne ba. Manzo Allah sassa ya ce ma Aisha, id'i li akhaki wa abaki aktub lakum kitaban la yakhtalifu an-nasu alaikum min ba'di. Baka ɗin yake so ya wasici. Kuma sai Allah ya hana shi, sai ce wa ya'ba Allahu wal muslimuna illa Abubakar. Allah ba zai yadda ba, musulmi ma ba za su yadda ba sai dai a naɗa Abubakar. Don haka ba ma buƙata an fasa. To kila shi yasa nan ma ba sa. Sannan ba wanda ka iya jayayya da shi. Sannan ba mutane ne 'yan siyasa masu fati daban-daban da kowa so yake kai ga mulki ba. Su a lokacin gudun mulkin suke yi. Ai na sha faɗa muku kuma na rubuta a littafin Kaddara Ta Riga Fata. Lokacin da aka da ya farko sai ce karanta abin da ka rubuta, sai ya ce wannan ita ce wasiya da Abubakar ɗan Abu Kuhafa ce kaka rubuta sarkin musulmi, kaka rubuta halifa, na ƙara wannan yanzu. Wannan ita ce wasiya ta ƙarshe da Abubakar ɗan Abdullahi ɗan Kuhafa ɗan Abu Kuhafa. Sai Usman karanta sannan ku naɗa Umar. Sai kalle shi burmushe ce ka koro don in ta tsallake shi wallahi kanka za ta faɗa. Kaga shi abin gudu ce lokacin. To kafin haka ma lokacin manzo Allah wa ke buƙatar ta? Sannan akwai nunin da ya fi manzo Allah ya ce ba da sallah. Waye liman a lokacin? Manzo Allah ne ko? To waye wakilta ya ba da sallah? Wanda ya ce ya ba da sallah akwai abin da zai ce ba zai yi ba? Wata ta zo, Aliyu kuma ɗansa ne, yaronsa ne. In wata falala ce a ƙanin shi, in wata falala ce ga addini kuma Abubakar yana gaba. Domin Abubakar ko da ya shigo musulunci mai kuɗi ne da ke taimako addini da kuɗinsa. Aliyu kuma ko da aka zo musulunci ƙarƙashin annabi yake, gidansa yake cin abinci. So kaga ƙoƙarin cewa sai ka ɗora wannan bayan ba shi Allah ya ba ba, kawai neman ka fitina ne a cikin addini. Ba haka na ce muku wannan hadisi yana cikin mutashabihat na hadisi. In baka kwantar da hankali ba, yan shi'a suna iya jan ra'ayinka gare shi su wautar da kai, amma in ka kwantar da hankali abu ne mai sauƙin ganewa ko mai sauƙin fahimta. Daga cikin isharorin manzon Allah game da Abubakar akwai ce duk ƙananan ƙofofi, don masallacin asalinsa buɗe yake, sai aka zo aka rufe shi. To sai zan kowa ya yi ƙofar da ta gidansa ne yake shigowa. Sai manzo Allah ya ce duk a daɗe ƙofofi a bar ta Abubakar. Kenan waye mai masallaci yanzu? Waye liman? Waye jagora? Duk wannan alamomi da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni ga Abubakar. Shin do a kaddara dai manzo Allah bai yi kowace alama, bai nuna kwata-kwata na su a zaɓi Abubakar ba, zaman sahabbai shi suka zaɓa. Idan kana da tsarkin zuciya bai ishe ka hujja cewa shi ya kamata ya zamba? Duk wanda ya ce abin da suka yi ba daidai na ba ya tozarta su. In ka ɓata tarbiyyar su kuma annabi kake zagi, don shi ne wanda ya musu tarbiyya. In kana maganin kusanci, duk kusancin da aga Aliyu, Abubakar na da shigensa. Aliyu ya auri yarsa, shi ko ya aurar da yarsa ga manzon Allah. Wanne ne fi zama surukinka, wanda ka ba ko wanda ya baka?
Kani da Allah ba. Wanda ka ba ɗiyarka ya fi zama surukinka ko wanda ya baka ɗiyarsa? Wannan ɗanka ne, wancan babanka ne. Wa ya fi kamata ya fi nauyi? Eh? Idan kana maganar zumunci da kusanci, dukkan su zumu ne. Lallai kan Aliyu ga bishiyar zangantaka ya fi kusa, amma Abubakar shi ma ba ƙuraishi ne, ba Hashimi, afwan, ba ƙuraishi ne, Banu Adiyin ne. A kaka da huɗu suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So kai gare shi, bai iyawa sai ya tsaya gare su. Wannan hadisi da cikin hadisan da 'yan shi'a ke amfani da su domin su kai ga mutuncin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mutuncin su kuma Allah ya riga ya kare shi. حدثنا علي بن عبد الله.
قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هلموا أكتب لكم كتابا لا تدلوا بعدا. فقال بعضهم: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع وعندكم القرآن، حسبنا كتاب الله. فاختلف أهل البيت واقتسموا، فمنهم من يقول: قربوا يكتب لكم كتابا لا تضلوا بعدا، ومنهم من يقول غير ذلك. فلما أكثروا اللغو والاختلاف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا. قال عبيد الله: فكان يقول ابن عباس: إن الرزينة كل رزينة ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين أن يكتب لهم ذلك الكتاب لاختلافهم ولغطهم.
حدثنا علي بن عبد الله بن المديني قال حدثنا عبد الرزاق الصنعاني قال أخبرنا معمر بن راشد الأزدي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما حضر رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي البيت رجال. Lokacin da mutuwa ta halarta, to kaga Aliyu yana cikin su ko baya cikin su? Muna zaton yana nan, amma da aka yi saɓani ba kawo littafi, shi bai ce kwari ne ta kawo. To ko kuma a ce baya nan, to labari bai kai gare shi ba, me yasa shi bai ɗauko littafin ba? Nan za ka gane abin ba dole ne ma a rubuta ba. Da kuma dole ne a rubuta, lalle da an rubuta, da umarni ne na Allah a rubuta, labudda manzo Allah ba zai bar duniya ba sai an rubuta. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هلموا أكتب لكم كتابا لا تضلوا بعده. Ku zo in rubuta muku takardar da za ta hana ku ɓacewa bayana. Akwai wata wasiya da ta fi dacewa da a ce ita ce ma annabi ke so a nan, inda yake cewa: taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di kitaballahi. Kafin ya ce wa sunnati, sai mai ruwa ya ce sai ta magana game da littafin Allah, ya faɗi muhimmancinsa, ya faɗi matsayinsa, sannan ya ce da me? Wa sunnati. Na yi wani dogon rubutu a shekarun baya a Facebook wajen 2011 akan wannan kitabullahi wa itrati ko kitabullahi wa sunnati, wanda kowane akwai, amma mafi ingancin ta fuskar ruwaya shine wa sunnati. Amma wa itrati din ya inganta, sai dai ba yana nufin wai na bar muku su ku je su koya muku addini ba, domin ai ya riga ya karantar da addinin, kuma ya ce bai bar komi ba, komi ya karantar. Amma yana nufin mu riƙe littafin Allah, su ko yana nufin mu kula mai da su kan mu tozarta su, wanda wannan hujja ce akan cewa ba su za su yi mulki ba. Inda su za su mulki, su ya kamata ya mawasici da mu, ya ce ku riƙe min talakawa na, ku riƙe min jama'ata, ka gane ko? Amma su sai ce a riƙe su, kenan ba su ne shugabannin ba. Wannan rubutu ya kamata a ɗauko shi gaskiya. Akwai ran da na dudduba a kwamfuta na ga ina da na ɗaya zuwa ko na tara ne, don kaɗan kaɗan na yi shi. In an tattara shi ana iya buga shi a matsayin risala. فقال بعضهم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد غلبه الوجع. Sau suka ce ai manzon Allah ciwo ne ya tsananta masa. Wa indakum alquran, Kuna da alqur'ani, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Kaga shi ma dan Kala Kato a nan zai ce to gashi su ma sabban sun ce littafin Allah ya ishe su. Ya nuna ke duk abin da suka ji manzo Allah za su yi watsi da shi. Hawa ai ko kai ma an faɗi haka ba za ka yarda. Shi yasa nace ku wannan yana cikin mutashabihatul hadith. Kamar da alqur'ani yana da mutashabih, haka ma hadith yana da mutashabih. Fahtalafa Ahlul Bait, sai mutanen gidan suka yi saɓani. Ahlul Bait a nan bayan nufin Ahlul Bait su, a'a, al ahlul mawjuduna fil bait, wa'inda a cikin gidan a lokacin tare da annabi sai suka yi saɓani. Waqtasamu, suka yi jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Fa minhum man yaqulu qarribu yaktub lakum kitaban la tadullu ba'du, ku kawo masa littafi bana. Wa minhum man yaqulu ghayra zalika, wasu ce a kai do Allah za ku wahal da annabi, me yana rubuce yanzu, ai ba sai an yi rubutu ba. Daga cikin abin da ya sanar ce muku wannan hadisi yana cikin mutashabatul hadis, duk tsaurayen manzo Allah ba a taba ganin an yi irin wannan a gaban sa ba. Ko an taba gani? Ba taba gani ba. Idan manzon Allah yana ga wuri, kowane su kamar tsuntsu ke bisa kansa bai motsi. Har maƙiyan Allah sun shaida haka. Amma a nan sun yi jayayya saboda me? Saboda a ruɗe suke. Nana Aisha ta kwatanta sahabbai a wannan ranar, ta ce sun kasance kamar tumaki a cikin duhun daji, ga kuraye, ga hadari ya taso. A tsorace sahabbai suke a ranar, a gigice suke, saboda ajalin manzo Allah ya kusa, kuma zuciyarsu ba ta son ta gaskata abin da idanu ke gwadi. Duk wanda ya dibi manzo Allah lokacin ya san lalle ajali na kusa, amma zuciyar ba ta karɓa. So kaga ana cikin tsananin damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da in yayi nuni ba a jiran ya furta da bakinsa. Yau ya buɗe baki ya ce ayi kuma ba ayi ba. Kaga yana ana cikin wani hali. Tamu magana ita ce mu Ahlus sunna mun yi amanna cewa addinin Allah ya cika. Mu duk saƙon da Allah ya ce manzo Allah ya isan mana, ya isan mana, ba abin da ya rage. In ko kana ga da ko wani abin da ya rage to kai ka kawo. Amma shi annabi ya isar da sako. Don haka duk abin da zai faɗa a lokacin ba ma dole ne sai ya faɗe shi ba. Kuma inda dole ne sai ya faɗan, duk wannan jayayyar tasu ba za ta hana ya faɗi ba. Ko akwai wanda yake tsoro gashi zai koma ga Allah? Bai tsoron kowa. Falamma aksaru lagwa wal ikhtilaf, da suka yawaita cece kuce da saɓani, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam qumu, sai manzo Allah ku duk ku tashi, ku tashi, ku tashi. Kaga da ya ce su tashi, bayan sun tashi bai ce a kirawa ne, bai ce a kira Aliyu. Alhamis fa aka yi wannan. Akwai cikon Alhamis, akwai Juma'a, akwai Asabar, akwai Lahadi, akwai safiyar Litinin. Da hantsi manzo Allah ya cika, kimanin ƙarfe 10 na safe manzo Allah ya cika. Duk wannan lokacin bai koma cewa a kawo takarda ba. Sai manzo Allah ya ce qumu. Qala Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba kenan, fa kana yaqulu Ibn Abbas inna ar-raziyata kull ar-raziyati ma hala bayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bayna an yaktuba lahum dhalika al-kitab. Gaskiya an yi abin kunya babba da aka samu abin da ya hana manzo Allah ya sa a rubuta wannan littafin, likhtilafin wal ghat, saboda sun yi saɓani, sun yi rikici. Don haka wannan abin kunya ne. To don haka su kuma 'yan Shi'a nan sai suka ja ƙaton layi ƙarƙashin raziya. Don haka suna kiranta yawmun raziya, ranar da sahabbai sun kai abin kunya, uwayenku suka yi abin kunya. Ai na gaya muku wannan mutashabi wal hadisi. Ahlus sunna yana shi ya dan jin kaikan yana karanta, amma gaskiya a fili take ba. Gaskiya a fili take. Mutanen nan da ake so a ce sun yi abin kunya, ko kuma ka ce sun yi abin kunya, ‘yan adam ne da suna iya yin kuskure kowane iri, kuma labudda kuskure ne suka yi a nan, amma fa abin da Allah ya hukunta kenan, kuma haka Allah ke so. Da Allah na so a rubuta, wallahi da sai an rubuta. Haka Allah ke so. So nawa ne annabi ya tsara wani abu, Allah ya tsara saɓaninsa.
Kwanakin bayan mun muku magana game da yadda Annabi so ya hijira zuwa Taif ko? Ya je ya sabi ba ci nasara ba. Ya so ya hijira zuwa Habasha, ya tura delegate har sau biyu aka yi sabe, duk ba nan Allah ya tsara ba. Sai aka tura shi inda bai zato bai tsammani. Idan dai ka karanta Kaddara Ta Riga Fata, duk wannan baya rikitar da kai kwata-kwata, baya rikitar da kai. Alhamdulillah, Kaddara Ta Riga Fata ko buga shi bugun farko ma yau shekara 20. Ina zaton 2005 aka fara buga shi, amma wallafa shi 1995 ne, yau shekara 30 da wallafa shi. Domin wannan program ne na baradin musulunci na NTA Sokoto wannan riƙa yi a wannan shekaru, da kuma karatun jama'a, Jama'atul Muslimin a gidan jama'a wanda muka yi a 1994. Wannan karatun shi ya haifar da littafin Kaddara Ta Riga Fata. Yaro ba ka zo duniya ba sani, na ga kana ta kallo na, amma ka karanta littafin? Ka fara? Ai kuskure ne ga mai da'awa irin ka muzakkari a ce bai karanta Kaddara Ta Riga Fata. Ina faɗa ina maimaitawa, yana cikin abin da nake alfahari in Allah ya so zan bar shi bayan mutuwata, domin littafi ne da na yi amanna in Allah ya so wanda bai gurɓata da shi'a ba ya karanta shi ba zai taɓa zama ɗan shi'a ba har abada. So duk inda za su ɓullo maka an riga an maka rigakafi. Haka wannan littafin Kaddara Ta Riga Fata sunansa rigakafin shi'a. Akwai na Hausa, akwai na Turanci. Allah ya ji kan malami na General Usman Al-Agbashi, an ba shi labarin littafin ya yi ta matsa mai mai da shi Larabci. Ni kuma sai ina ga littafan Larabci masu amfani suna da yawa, mu kuma ƙasar mu an fi buƙatar na Hausa. Da na buƙaci na Turanci sai na sa aka fassara shi zuwa Turanci. Shi ma bugagge ne, Sheikh Balalo ya sa aka buga shi. To ban sani ba, shi mai kyamara ya ce mu tsaya ko lokaci ko mu tsaya? Eh, babu laifi, muna iya tsayawa a nan. Kamar mu kwana a nan, amma dai gaskiya 'yan uwa, alhamdulillah, yau shekaru 17 muna karatun nan, har Allah Jum'a 50 da 'yan kai ne, kuma ba ma yi cikin azumi, muna ba da hutu kafin azumi na sati 2, muna tsaya sati 2 ka don haka karatu wata 10 muke yi. Kaga a haka dai alhamdulillah mun yi karatu mai yawa kuma mai albarka. Sannan karatun nan ya shiga duniya saboda Sunna TV da ke watsa shi. To amma na faɗi na sha maimaitawa, wannan lokacin Allah ya sani bai mani ba. Na yi ta koke akan haka, ko galibi ai bayan magribi, idan yana bayan magriba ba ni da wata damuwa da shi. Amma bayan an yi juma'a, na yi zumuncin da nake yi bayan juma'a, an yi sallah gaba ta kusa-kusa ko gaba mafi kusa, to za mu mai da shi bayan magriba in Allah ya so, kuma ku yi haƙuri mu ci gaba da shi a hakan. In kun ba haka ba, ni in ɗau zan je a sake min aikin ido na guda in Allah ya so, amma ban sa rana ba. Na fi sa ran ya zan kafin juma'a mai zuwa. Haka in kun ji bana nan, to tafiyar da ke gabana kenan, sai a yi mini uzuri. Jinya ba za ta wuce sati 1 zuwa kwana 10 bayan Allah ya so. Allah ya mana muwafaka. Sai mu rufe karatu mu shiga mu yi majarba ta'aziyya ko? Allah ya ba mu lada abin da muka karanta. An ce a sanar da ku forms ɗin takaful suna nan yanzu an zo da su. Takaful ɗin nan dai na dai ta nanata muku muhimmancin sa, kuma kuna ganin tasirin sa da amfanin sa, ko ba haka ba? Saboda ku yi ƙoƙari ku updating a lambobinku da sunayenku da kuma kuɗaɗen da kuke biya. Allah mu ɗauke sarki ya ba mu ladan abin da muka karanta, sa ya zamo hanyar dalilin tsira a gare mu da shiga aljanna. In muna da kuskure a cikin karatun, Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya ce, salamu alaikum, malam, a sake fito mana da tambayoyin nan, tambayoyin da kai na ko shirin.
Tambayoyin wani shiri?
Tambayoyin da aka yi shekarun baya da daɗewa da
To ai kai ni tsoron fidda tambayoyi nake ji.
Za mu diba insha Allah. Ai an fito.